To yaya kuma ku kun shigo cikin wannan abu, Allah ya zaɓe ku, ya ɗauke ku, ya ba ku shugabanci, kuma waɗanda su ba su da shugabancin ko rabu da su, kuma su suke muku aiki akan jam'iyyar? Wannan ba daidai ba ne. Ko a gyara ko ka a gyara, mu buƙatar mu a tsaya a duba, a yi duba na musamman a wannan yanayin da muke ciki fa. Idan an ƙi fa, wallahi a gaba za a haifar da ɗamar ido. A dawo a duba baya, a yi tunanin zaman da aka yi shekara 8 da irin rayuwar da muka fuskanta a baya. Yanzu kuma a shekara 2 an wargaza mu, an raba kanmu, babu wani abu na ci gaban ɗan Kwankwasiya a yanzu. Wallahi duk wanda ka gani ƙarfin hali yake. Muna da 'yan uba da yawa a cikin wannan harka tamu ta NNPP, ba fa san mu ake ba, ƙaunar mu ake ba. To yanzu gashi ɗaya bayan ɗaya mutane suna ɗauke kansu daga tafiyar NNPP. Allah ya zo ya ba da mulki, gaba ɗaya matasan nan yanzu an ajiye su, an ɗauki wasu waɗanda suke da uwa a gindin murhu, su suke abin da suka ga dama a wannan harkar gwamnati, sai abin da suka ga dama suke, sai abin da suke so ake yi a wannan gwamnati. To wannan ni ina ganin akwai kuskure babba a cikin wannan tafiya. Sunana Comrade Tasiu Adamu.
Ga ka kawo wannan ziyara irin ta ba ta martaba FM, me yake faruwa?
To, da farko sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kasancewar mu na 'ya'yan Kwankwasiya cikakku halattattu, mun waye gari da wani abu na rashin jin daɗi wanda kuma hankalinmu a tashe yake, kuma hankalina a tashe na zo wannan gida na Martaba FM mai albarka.
Me ya faru?
Wato a kullum na sha faɗa a kan cewar wannan tafiya ta Kwankwasiya matasa ne suke yin ta. Kasancewar ba dare ba rana mu muke shiga cikin al'umma, muke ganin irin abubuwan da suke faruwa na ƙaunar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sakamakon duk inda ka je za ka ga matasa ne suke dandazo a kansa. To amma an waye gari an daɗe ana tafiya, Allah ya zo ya ba da mulki, gaba ɗaya matasan nan yanzu an ajiye su, an ɗauki wasu waɗanda suke da uwa a gindin murhu, su suke abin da suka ga dama a wannan harkar gwamnati, sai abin da suka ga dama suke, sai abin da suke so ake yi a wannan gwamnati. To wannan ni ina ganin akwai kuskure babba a cikin wannan tafiya. Ina shugaban jam'iyya, ina gwamna yake, ina shugaban ɗariƙar Kwankwasiya yake, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Ya kamata a tsaya a yi duba na gaskiya na yadda za a tabbatar da adalci a cikin wannan tafiya. Kasancewar ku sani mu muna da 'yan uba da yawa a cikin wannan harka tamu ta NNPP, ba fa san mu ake ba, ƙaunar mu ake ba. To yanzu gashi ɗaya bayan ɗaya mutane suna ɗauke kansu daga tafiyar NNPP, kuma ba ma sa faɗin irin wata jam'iyya da suka bayyana, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi daga kan harkar siyasa. To ni ina ganin wannan kuskure ne. A baya na zo na gaya mai girma gwamna cewar ya kamata waɗannan mukamai da aka raba a zauna da kwamishinoni da SA da advisor da MD akan lallai su ja hankalin kwamishinoni, ya ja gwamna ya ja hankalin kwamishinoni akan lallai su riƙa fitowa suna wa 'yan jam'iyya adalci, suna taimaka musu, suna tallafa musu. Yanzu abin da bai baka mamaki, za ka iya ɗaukar wayanka kai kiran shugaba wanda yake na da matsayin kwamishina ko MD ko waye, sai ka ga mutum ba zai ɗauki wayarka ba. To me zafi irin wannan? Wani ba kuɗi yake so ba fa, kuɗin zai tambaya ka bashi ba, kuma ba wata alfarma, a'a, kawai shi sunan yana da shugaba, ya ɗan kaɗan rage mai raɗaɗi, ya ji ya cewar shi ɗan jam'iyya ne, ya kira shugaba ya ɗaga, kaga ai da daɗi. To amma wallahi tallahi gaba ɗaya babu wannan tsarin. Alhamdulillah, gwamna ya ji kokenmu a wannan lokacin, don na ji har akwai program ɗin da ya fito ya yi magana cewar duk wani kwamishina idan ba zai taimaki al'ummar da suke cikin tafiyar NNPP ba, Kwankwasiya, to saboda ka yi ajiye kujerarsa ya ban masa mukaminsa. To amma har yanzu ba wani abun da aka yi. To
A baya haka ka taɓo batun yadda da ɗaiɗaiɗaiɗai wasu da ake ganin jigajigai ne ke ajiye hularsu ta Kwankwasiya suna komawa gefe, ko su tafi wani waje ko kuma su haƙura masu tsaya a gefe.
Kamar a baya bayan nan fitarwa ce ka ga ta kiɗi makan da ka zo.
Wato ai babu fitar da ta kiɗima irin ta babban amini na, wato Malam Mahmud Ibrahim Daura, ta ɗaga hankali matuƙa. Saboda a yau ɗin nan na gaya maka, ina buɗe waya sai kawai na gani akan Facebook. Bai gaya mun cewar zai ajiye tafiyar nan ba, bai gaya mun ko kullum da ina ba shi haƙuri, tunda duk wata harkar siyasa da muke da shi muke, ba dare ba rana, ƙauyukan nan 44 local government wallahi da shi muke yi. Wallahi bawan Allah nan ran da aka ce an tafi karɓo zaɓe, ga mu gashi gashi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muna bin bayansa, duk abin da ake, duk wani motsi tare muka riƙa da shi. Wallahi ran da aka ce an tabbatar da Abba, wallahi ban Allah na faɗuwa yana kuka saboda murna da farin ciki, burinsa ya cika. Kai in taƙaice maka, wallahi mai zai zuba a motarsa, ko na ce ga kuɗi zai ce a'a. Haka za mu tafi 44 local. Kai in taƙaice maka, har irin coci muke shiga na Kirista akan a wayar musu da kai, a sanar da su ga manufofin jam'iyyar NNPP, ga manufofin Abba. To amma ilahi a wannan lokacin To ni abin ya girmame mun matuƙa.
Amma shi me aka yi mai haka?
Yanzu shine muke ta ƙoƙarin mu ga cewar ya kamata su shugabanni su yi duba da irin wannan al'amari, kasancewar a tafiyar da ake kada su raina ɗan siyasa ko ya yake, rantana irin waɗannan manyan malamai.
Wai Bahaushe yana cewa yawan jama'a shi ne
Shi ne kasuwa. Domin ni na tabbatar Malam Ibrahim yana da, Malam Mahmud Ibrahim yana da mutane fiye da bakata, kuma yana faɗa a ji, kuma da dukiyarsa yake yi. Duk wani abin da zai yi a harkar Kwankwasiya, wallahi tallahi iya ƙarfinsa yake yi. Na tabbatar da wannan, ba dare ba rana, ba za ka taɓa ganin jar hula a sani na da shi a wannan shekarun 20 da wani abu ba, sai a yau ɗin nan da na ga ya cire jar hula ya sa ja, ya sa wata kalar. To ya kamata gaskiya a tsaya a duba yadda abubuwa suke gaskiya shugabanni.
Amma ana jin kamar wasu 'yan Kwankwasiya na cewa irin addu'o'i da suke ne ya sa waɗanda kamar tafiyar ba za ta yi musu ba suke fita. Hakan ma a gurin su ci gaba ne.
Kamar wani ɓangare kenan?
Ana jin wasu 'yan Kwankwasiya na cewa duk wanda ya fita da Kwankwasiya, addu'ar da suke ne Allah ya fitar musu da wanda ba alkhairi ba a cikin su ya fita.
Eh to wannan gaskiya ba haka ba ne ba. Shi yanzu malam ai ba za a ce ba alkhairi ba ne ba, domin shi da kuɗinsa da komai yake ɗauka alkur'ani ma ita fiye je ya addu'a akan Allah ya zaunar da jam'iyya, ya zaunar da kuma gwamna wanda yake kai. To kaga wannan wani abu ne, shi ai gudunmawa ce da shi wacce yana cikinta. Su kuma dama waɗancan wanda ake maganar addu'a ai suna da wani mugun nufi, kuma mugun nufi su dama ba alkhairi ba ne a tare da su ɗin. Addu'a wannan dama ana yi akan duk wanda ba alkhairi ba ne Allah ya fitar da shi, amma su daban ne, masu mukamai ne. To shi kuma wannan kaga ai bai da wani mukami. Ban taɓa jin an cewa ya zauna kai. Akwai lokacin da mun je gurin mai gida za mu gan shi, ya fito ya gan mu, amma wallahi tallahi na gaya maka in gurin da muke wace aka yi mu fita, amma shi bai duba wannan abun ba, soyayya aka fita din. Haka muka tafi, muka ƙara koma za mu gan shi, Allah bai sa an gan shi ba. Duk dai akan mu ga cewar shi Malam Mahmud Ibrahim ya ga mai girma gwamna, ya ga Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin a ba da shawarwari, a zauna a ga irin abubuwan da ya kamata a wannan cikin tafiyar da ake yi. To wannan ni shine abubuwan da yake ɗaure mun kai. Su shugabannin waɗanda Allah yake ɗora musu ragamar, me yasa ba sa iya ƙoƙarin su akan cewar idan sun ga mabiyi ko ya yake su ɗauke shi su kai shi wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Menene dalilin da ba sa yin haka? Shi Kwankwaso ba komai zai iya sani ba, yana da mabiya da yawa. To amma akwai shugabannin da ya ɗora wa alhaki da nauyi na idan wani abu ya faru makusantansa, to ya kamata su su riƙa kai masa report akan abubuwan da yake faruwa.
Kamar makusanta kenan.
To ga wane, ga gudunmawar da ibaya, kuma ga irin gudunmawar da zai riƙa bayarwa. Ni a tunanina abin da ya kamata a yi kenan. To amma ba sa yi. Me yasa? Shin jam'iyyar suke so ko kuma a bukatunsu shi ya fi ƙarfi akan al'umma? To wannan ni kurakuran da nake ta gani.
To me kuke so a yi yanzu?
Ni babban burina yau a ce a cikin wannan tafiya tamu ta NPP a zo a haɗa kai kamar yadda muke da haɗin kai a baya kafin mu samu wannan shugabanci. A dawo a Duba baya, a yi tunanin zaman da aka yi shekara 8 da irin rayuwar da muka fuskanta a baya. Yanzu kuma a shekara 2 an wargaza mu, an raba kanmu. Babu wani abu na ci gaban ɗan Kwankwasiya a yanzu. Wallahi duk wanda ka gani ƙarfin hali yake, ba zai iya ce ma ya fita bane ko ifishi kar a yi masa dariya. Mu muna tare da su ko ina.
Amma kar a ce kai ma karewa Kwankwasiya zagon ƙasa.
Ni ba magana zagon ƙasa ba ce, magana ce ta gaskiya, saboda ƙaunar tafiyar nake, kuma san tafiyar nake, kuma so nake a gyara. Duk a harkar Kwankwasiya ba wanda nake tsoro, ba wanda nake shakka. Babu wani mutum da za mu rufe ƙofa da shi in ce ga buƙata ta. Babbar buƙata ta a taimaki al'umma shine gaskiya da gaskiya. Yau in Allah maka mukami, duk yadda nake da kai, wallahi in nazo ne maka fatan alkhairi na rabu da kai kenan, sai in wani abu ya ƙara haɗa mu. To yaya kuma ku kun shigo cikin wannan abu, Allah ya zaɓe ku, ya ɗauke ku, ya ba ku shugabanci, kuma waɗanda su ba su da shugabancin ko rabu da su, kuma su suke muku aiki akan jam'iyyar. Wannan ba daidai ba ne. Ko a gyara ko ka a gyara, mu buƙatar mu a tsaya a duba, a yi duba na musamman a wannan yanayin da muke ciki fa. Idan an ƙi fa, wallahi a gaba za a haifar da ɗamar ido.
Me kuke hasashe idan ba a samu gyara ba?
Eh, hasashe wannan sai Allah, tunda mu ba mu san gaibu ba, Allah ne masanin gaibu. Amma mu a yanzu abin da muke nunawa a yanzu, yadda take nuna mana, a zauna a gyara. Ba ma son jam'iyyar mu ta tuntuɓe ko yaya, ba ma son a samu matsala. Waɗanda duk aka san an ɓata sun cire jar hula, a zo a zauna, zo a zauna, a kira su, a ji me matsalolinsu. Ba kuɗi suke so ba, ba mukami, duk cikinsu ba wanda yake son mukami. Malam, wani mukami zaka ba shi? Baya da buƙata, amma yana da buƙatar ya ji cewar shi ɗan jam'iyya ne, masoyin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wani abu ya taso, a kira shi a ce ga irin abubuwa da zai bayar na shawara, ai da daɗi. Tunda akwai makusantan siyasa wanda bai kai siyasa ba yanzu ya zo an ba shi wannan mukamin. To bare shi kuma wanda ya shekara 25 yana wannan tafiyar, ba rawa ba tuntuɓe ba komai, duk inda za a yi da kuɗin sa muke yi komai nashi. Wallahi na gaya maka, yadda yake cirewa haka nake cirewa ake wannan harkar. To amma ni ban damu ba. Abin da ya sa ban damu ba, ni Kwankwasiya ina tare da ita 100%. Akwai can nasabar da na fito a Kwankwasiya, amma wallahi Allah ya saka masa da alkhairi, shi mai gidana a siyasa ya san waye ni. Lokacin da ya ce ga tsarin da ya ɗauka, na ce ni ina nan a Kwankwasiya har yanzu a ita nake.
Yanzu kuna ɗaukar mataki na haƙurƙurtar da shi malam kan ya dawo a cikin tafiya tare?
Eh, insha Allah. Ni ina kira ga chairman ɗin Ɗanbatta, Alhaji Jamilu Abubakar, wato shine chairman Ɗanbatta, yana da ƙoƙari wajen jajircewa wajen haɗa kan 'yan siyasa. Mun taɓa roƙo a tare da shi ba, shi ya sani, kuma ban taɓa neman wani abu a tare da shi ba. To don Allah don annabi, wannan saƙo idan Allah ya sa ya isa gare shi, to da ya ƙoƙari a kira Malam Mahmud Ibrahim Daurawa, a zauna da shi, a ji matsalolin da suke faruwa a tare da shi, a ji kokensa, a ji me ya faru har wannan abun faru ya kasance. Domin na tabbatar in a yau ya samu wannan labarin, wallahi zai kira na a waya ya sa a ɗauko shi mu je har gaban Madugu insha Allah. Ina kyautata masa zato akan wannan koken da ne.
To ina saƙonka na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi mun san kana iya ƙoƙarinka babu dare babu rana, kuma daidai gwargwado mu ba mu zaɓen tumun dare ba. Mun san mun yi zaɓe na haƙiƙa, mun san mun yi zaɓe da gaskiya. Da wannan nake yaba masa, nake gode masa a bisa duba da i akan ma'aikatan gwamnati. Wallahi akwai mutumin da yake gaya mu kuɗinsa a baya ba sa isarsa, amma yanzu wannan ɗan ƙarin da ya samu, ya samu abin da yake rage raɗaɗi a gidansa, yake yin wasu abubuwa na harkokin iyalinsa. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin ci gaba ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya yi gwamnati lafiya ya gama lafiya.